Ya haɗa da karatun zamani, wato karatun boko, inda ya zama yana zuwa wajen wasu yana koyon karatun da ake kira yaƙi da jahilci. A nan ne ya zama ya iya karatun boko sosai, har ya zama yana siyan jaridun Turanci yana karantawa.
Lokacin kuma da ya ɗan manyanta, sai ya soma manyanta, sai ya zamanto ya shiga karatu a gun kuma wasu malamai guda biyu, wanda shi ne ya kai kansa, wato ma'ana ba mahaifinmu ba ne. Sai ya kai kansa wajen Malam Isa na Madaka, ana ce mashi Kawu, da Malam Ibrahim na Kakaki. Wato sai zama yana ɗaukar littattafai a wajensu.
Bayan shekara 2 da soma karatun fiƙihun Malikiya da lugar Larabci, sai ya shiga makarantar koyon Larabci da ake kira Provincial Arabic School a 1969, yana kimanin ɗan shekara 16 a lokacin. A inda ya samu karatun da ake yi a makarantar da sauƙi saboda littattafan da ake koyar da su a zaurukan malamai sun fi wannan tsauri.
Wato ita wannan Provincial Arabic School makaranta ne na Arabiya, na iya tunawa ana ce mata ma Edol, wato makarantar manya haka. Duk da shi dai yana yaro ne yana tare da su, kuma wasu sukan ce mata ba makarantar alƙalai, saboda da dama wa'yansu in sun gama wannan makarantar sukan tafi su zama alƙalai.
Sa'an nan ya yi koyarwa a makarantun Islamiyya da ke unguwanni daban-daban da suka haɗa da Ƙwarbai, Kakaki, Lemu da Rimin Tsiwa duk a cikin garin Zaria. Tun yana shekarun ƙuruciya yake ƙoƙarin aikata duk wasu abubuwa da ake karantar da shi na sha'anin addini. Bugu da ƙari kuma, tun a shekarun ƙuruciya ya kasance yana mamakin yadda ake karantar da wasu abubuwa amma ba a aikata su a aikace. Har ta kai ga yana tambayan wasu daga cikin malamansa dalilin da ya sa ba a aikata wasu abubuwa da addini ya yi umarni ko hani da su, wanda mafi yawa shigowar Turawa ne ya haifar da hakan.
And Nigeria is now indeed an independent sovereign nation.
A 1960 Bature ya baiwa ƙasar 'yancin kai, amma tun bayan lokacin babu abin da ke faruwa a ƙasar sai rikice-rikicen ƙabilanci da na siyasa, duk da cewa a wasu lokuta ana alaƙanta rikice-rikicen da addini, amma a zahirin gaskiya ba haka abin yake ba. Kasantuwar Bature ya tarbiyyantar da mutane bisa al'adarsa ta mai ƙarfi ya murƙushe rarrauna, sai ya zama babu abin da mutane suka koma mayar da hankali a kai kamar son tara dukiya ta kowace hanya da kuma neman mulki domin su samu ikon yin abin da suka ga dama, wanda hakan ya sa a zaɓen farko da aka soma yi bayan samun 'yancin kai aka tafka maguɗin da ya yi sanadiyyar jawo mummunan rikici a tsakanin al'umma bayan sanar da sakamakon zaɓen. Mutane da yawa sun rasa dukiyoyinsu da rayukansu a wannan rikicin na zaɓen farko da aka yi a 1965. A daidai lokacin da 'yan siyasa da sojoji daga ɓangarorin arewaci da kudancin Najeriya suka mayar da hankali wajen sha'anin mulkin da Bature ya bar musu. Shi kuma Sheikh Zakzaky a ɓangare guda neman ilimi ya tasa a gaba, inda ya shiga wata makarantar koyon Larabci da ake kira Madrasatul Ulumul Arabiyya da ke jihar Kano a 1971.
Lallai kafin ya kai ya tafi makarantar Larabci na Kano, lallai duk wani littattafai wanda ake karatunsu a zaure, shin sawa'un na fiƙihu ne ko sawa'un na nahawu ne ko ainihin na adabi kaman ainihin abin da ya shafi lugga, face malam ya karance sa. Iyakacin ƙololuwan karatu a lugga shine ka karanta muƙama. To lallai malam ya karanta muƙama. Kuma iyakacin abin nan ka tun daga su irin Arajaru masu menene har zuwa Ibn Malik, lalle malam ya karanta Ibn Malik. A taƙaice ba wani farni wanda malamin zaure wanda yake zauna yayi face malam ya yi shi. Kuma ya alhamdulillah, bayanin da dai muku za ku fahimci ya yi karatu wajen malamai aƙalla masu ilimin littattafai guda shida.
Sheikh Zakzaky ya tafi makarantar koyon Larabci da nufin ya ci gaba da karanta fannin Larabci ne, Amma da aka masa magana da Turanci a wajen intabiyu aka ji ya amsa, sai malaman suka ba shi shawara da ya tafi ɓangaren grade 2, duk da cewa bai yi karatun firamare ba a baya.
Ɓangare biyu ne, akwai na Larabci zalla, akwai na Larabci da Turanci. To amma malam sai ya ɗauki ɓangaren na Larabci da Turanci, wato a grade 2.
Saboda gayan son ilimi da Sheikh Zakzaki ke da shi, bai taƙaito a fannonin da ake karantarwa a grade 2 ba, sai ya zama a ƙashin kansa ya riƙa koyon wasu darussa da suka haɗa da English Literature, Economics, Government da Hausa Language. Sa'an nan ya riƙa zuwa karatun da ake yi na yamma na Advanced Level, inda ya karanci Islamic Studies da ma Arabic Studies a babban mataki.
To duk da haka sai ya zama bai bar karatun gida ba. Kamar misali, ya yi karatu a gun malamai guda uku. Ya yi karatu a gun Malam Isa Waziri, wato Wazirin Kano. Sannan kuma ya karatu a gun wani limamin Yola, da yake akwai wata anguwa a Yola a Kano. To ya yi karatu a gun wannan limami ɗin. Kamar ma ya ma ɗan zauna haka a gidan shi, a gidan limami, domin shi ita Arabic Post Kano akan ba kwana ake a makarantar ba, akan je ne a dawo. Sa'an nan kuma ya yi karatu a gidan Malam Nasiru Kabara, wato ma'ana ya yi karatu a gun Malam Nasiru Kabara. To ya zamanto yana ya ci gaba da karatunsa na gida, tare da zai je wannan makaranta na grade 2, zai kuma je na ainihin, wato ma'ana zai je na wanda muka gada, wato na zauruka.
A cikin farkon saba'inoni mahaifinsu Sheikh Zakzaki ya yi wafati a wajen ceton wata dabba a kusa da gidansa da ke bayan gidan Sarkin Zazzau.
Akwai wani maƙocinmu da ya zo, da yake mahaifinmu yana kiwo haka, sai ya ce ga wata akuya ta faɗa a wani kududdufi, kududdufin tana daidai bayan gidan sarki ne. To shine nan ko akuyansa ne, sai ya ce eh, sai ya tafi. Da ya tafi sai ya zo kama akuya, yana da riga tana gefe, da ta zo kamawa sai ta yi zulle, sai shi ya taka abin nan, to sai rigan ta tafi da shi, sai ya kife a cikin ruwa. Wannan shine tafiyar shi, shine musabbabin rasuwar shi. To su kuma mutanenmu suna da ainihin wani al'ada, ban sani ba ko su karanta hadisi, cewa wai wanda ya mutu a bakin ruwa, a bakin ruwa ake binne shi. Ban san ko hadisi ne da gaske ba, dan ni ban ga hadisi ba dai. To sai suka zo daidai gurin, sai suka rufe shi. Rufe shi ɗin sai gun ya zama makabarta. Yanzu makabarta ne ta cike gaba ɗaya, sai dai a kai a dawo.
A 1975, bayan Sheikh Zakzaki ya kammala jarabawan Grade 2 da 'yan watanni, sai ya sake komawa domin rubuta wata jarabawar a matakin Advanced Level wacce ake kawo ta daga Jami'ar London. Ya ɗauki fannoni guda huɗu da suka haɗa da Hausa, Islamic Studies, Economics da Government. Cikin ikon Allah sai ya zama sakamakon jarabawoyin sun fito kusan a lokaci guda, inda suka bai wa Sheikh damar shiga jami'a kai tsaye a 1976 ba tare da ya yi karatun sharan fage ba.
Lokacin da ya shiga Jami'ar Ahmadu Bello University kuma ya zamanto ainihin ya yi abin da ake cewa BS, wanda yake akwai CAS, muna da CAS, wanda ita CAS shekara 2 ne, wato ana cewa makarantar share fagen shiga jami'a za a yi. To amma an ka je BS za ka yi shekara 1 ne, za ka yi karatun shekara 2 a cikin shekara 1. To ba kowanne ne in ba haziki ba gaskiya yake ci. To lallai kam ya rubuta kuma alhamdulillah ya ci. Saboda haka wannan ya ba shi damar shiga jami'an Ahmadu Bello.
Sheikh Zakzaki ya shiga jami'a da burin ganin ya kammala karatu ya samu aiki ko kuma ya ci gaba da karatu bayan kammalawa kamar yadda kowane ɗalibi ke yi. Amma sai yanayin da ya tsinci kansa a cikin jami'ar bayan ya shiga ya sauya masa tunani, ta inda ya iske mafi yawan malaman jami'ar da ɗalibansu na tafiya a kan ra'ayin gurguzu, wanda ya zama shine ma'aunin gane wayayye a lokacin.
Ganin yadda ake tafka muhawara a tsakanin malamai da ɗalibansu a kan makomar ƙasa, da kuma yadda su masu ra'ayin gurguzu ke yi wa addinai mummunan fassara da kuma kallon musulmi a matsayin cibayayyu, ya sanya Sheikh Zakzaky ɗaukar matakin wayarwa da ɗalibai musulmi kai ta hanyar koyar da su ilimin addini da kuma tunatar da su akan manufar halittar ɗan adam a doron ƙasa.
Za su yi aƙidan kwaminisanci wanda muka yi fama da shi shekara da shekaru kafin ya rugurguje, shi sai samar da aƙidan rashin yarda da Allah da rashin imani da duk abin da wani abu sai abin da mutum ya gani. Saboda haka kawai abin da ya dame su kawai shi dai ga mutum a raye kuma yana buƙata kan ya rayu, to ya zai rayu kawai ya manta da ina ya fito ina za shi, saboda babu amsa ga waɗannan tambayoyi, ballantana ma ya amsa, saboda haka manta da su kawai. Ba ga ka a raye ba, ya to rayu kawai. Ba kana bukatan ka ci abinci ba, ya to ci kawai. To ka ko in haka nan ne kaga zai zama ba halas ba haram kenan ko? Sai ka ci ko nawa ne, in kuma kuka yi kalashi da na wani, sannan sai a zauna a san yadda za a warware, saboda kowa yana ƙoƙarin ya biya iyakan bukatansa ne a rayuwarsa. Wataƙila zan da wannan zan dawo in karkara magana, ina ƙoƙari ne nuna mana cewa lallai tunanin ɗan adam da basiransa ya daɗe yana nazari akan waɗannan abubuwa. Sai dai kamar da nake, ilimi iri biyu ne, da wanda zaka iya ganowa da wanda kuma ba za ka iya ganowa ba, sai dai wanda ya san wannan ya gaya maka.